Assalamu alaikum warahmatullah. Ga wani aiki mujarrabi ne wajen kiran jama'a. Gida ne ake so a tara jama'a, shagon kasuwa ne, makaranta ce ake so mutane su taru, ɗalibai. To alfarma annabi ko ina ne ake so mutane su taru. To insha Allahu sati ɗaya ne a mutanen za su taru a gurin. Alfarma annabi. To ga wani sirri nan na turo, ɗamɗak Jaishu Muhammadu Alu. Babban sirri ne akan kiran jama'a. Yanda ake yin aikin, ana samun takarda fara guda biyu. Kowacce sai a rubuta mata Allahu la ilaha illa hu iya nan. Allahu la ilaha illa hu iya nan ake rubuta kowace takarda ƙafa 176. Kowace takarda wannan adadin za a rubuta mata. Kowace takarda za a rubuta ƙafa 176. Allahu la ilaha illa hu. Afwan, alif lam mim, Allahu la ilaha illa hu. Haka yake ƙafa 176. To idan an gama kowace takarda sai a naɗe ta ta zama laya ɗaya, sai a binne a inda ake so a tara mutanen. Ɗaya kuma a naɗe ta da farin zare, a ɗinke ta da farar fata. To yanda aikin yake kullum mutum in dare yayi, inda kake son ka tara jama'ar, in tsakar gida ne to a tsakar gida za a binne layar, sai ka hau kan inda ka binne wannan laya ɗin sai ka karanta ɗamɗak Jaishu Muhammadu Alu ƙafa 1786. Kullum haka za ka karanta zuwa sati ɗaya. To idan ka karanta to sai ka saurara. A wannan sati in mutane sun zo inda kake so shi kenan, ba sai ka sake ba sai wata shekarar. In kuma ba su zo inda kake so ba sai ka maimaita sati ɗaya. To kafin sati uku insha Allahu to fa kowane irin mutane kake son ka tara a wannan guri sun taru. Alfarmar shugaba alaihi salatu wassalam. 090 25 42 36 66. To ga masu neman karatu na ajaibu ko istikhara akan mutum ya san kanshi da irin wane isim ya dace mutum ya nema ya ja wanda ya dace da burjin shi da rayuwa, da irin matar da ta dace mutum ya aura, da irin kasuwanci da kuma irin shiyya da ya dace gidansa ya kalla da sauransu da irin wannan abubuwa wanda mutum zai samu natija a rayuwar shi. Kada a je, domin akwai yanayin sana'ar da in mutum ya kama in ba ita ce silar arzikin shi ba to sai dai ta wahala a ciki. Shekara da shekaru ba zai ga ci gaba ba. Haka idan mutum ya je ya auri matar da bata dace da shi ba zai ta wahala ne a rayuwa. Ba ruwan Allah da baka sani ba me yasa baka sani ba. Annabi ya ba dama ya ce duka ko menene in za ka yi aure ka yi bincike. To binciken yana nufin iya na zahiri kaɗai za ka yi, babu na baɗini. To lallai ya kamata mutane mu gano inda rayuwarmu ta dosa don mu samu sauƙi a ciki. Domin kowa da ake gani cikin wannan asma'ullahi husna akwai wanda ya dace da shi, wani ɗaya, wani biyu, wani uku, wani adadin harafan sunan shi kaɗai, wani guda ɗaya ne tal ya fi dacewa da shi. To da sauransu dai, duka masu buƙatar haka sa iya tuntuɓar mu, in za su ba da dama sai a bincika musu. Allah ya ba mu nasara, sai wani lokaci. Ma'assalam.